Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, wato na Jinin Maciji. Mu ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake baku labari a inda Ummu Kulsum take bani labarin abin da ya fito da ita daga gidansu da kuma abin da ya faru da ita bayan sun je hotel tare da ita da Alhaji wanda ake kira da suna Alhaji Dahiru Jinin Maciji. Daga nan ne sai ta ci gaba da ce mun.
Bayan na ɗau lokaci ina kwance, sai na dawo hayyacina. Buɗe idona sai na ga gefen goshina gaba ɗaya ya jiƙe da jini. Ina ɗaga kaina sai na ga Alhaji Ɗahiru tsaye a kaina. Lulluɓe yake da wani jan mayafi irin na masu ƙungiyar asiri, nan take sai na tsorata.
Ummu Kulsum ta ci gaba da bani labarin abin da ya faru tsakaninta da ita da Alhaji Ɗahiru Jinin Maciji kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni.
Alhaji Ɗahiru Jinin Maciji ya ce mata, cikin wata iriyar murya kakkausa yake ihu yana ƙaragi.
Ba za ki mutu ba in dai har za ki bi dukan sharaɗaina. Buɗe kunnenki ki ji dokokin da zan kafa miki. Kina ji sosai? Ba za ki taɓa yin tarayya da kowane ɗa namiji ba a rayuwarki idan ba ni ba. Daga rana mai kamar ta yau, idan har kika kuskura kika yi mu'amala da wani ɗa namiji ko wani abu ya shiga tsakaninki da wani ɗa namiji, to ki sani cewa daga ranar mutuwa zaki. Sharaɗi na biyu shine duk wata za ki riƙa zo mana da jinin al'adarki, saboda shine zai ƙarfafa jinin maciji wajen yin aikinsa.
Daga nan sai Alhaji ya ɓaɓɓage da wata dariya mai ban tsoro cikin wata iriyar murya.
A cikin dokoki guda biyun da na kafa miki, duk ran da kika kuskura kika karya koda doka ɗaya, to ki sani cewa daga ranar sai kin bar numfashi a duniya ga baki ɗaya. Magana ta uku shine ki sani daga yau jininki ya tashi daga jinin bul'adama ya koma jinin maciji. Za mu ci gaba da amfani da ke wajen yin amfani da tsafinmu domin bautawa maciji.
Daga nan sai Ummu Kulsum ta ce, "Wayo Allah, na shiga uku," sai ta fara kuka. Duk wannan labarin da take bani a tsaye nake ina kallonta, na tattara idanuwana da hankalina gaba ɗaya a kanta. Raina ya yi matuƙar tukunzuma kamar zan yi kuka. Ita kuwa tana tsaye tana bani labarin tana ta kuka. Sai ta ci gaba da ce min,
Ka ji dalilin da ya sa na ce maka sona da kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin kuwa idan jinin maciji yana raye, ba zan taɓa yin mu'amala da wani ɗa namiji ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa nake gudunka, ba komai ba ne.
Ta ci gaba da cewa da ni, kai in taƙaice maka.
Ba ni kaɗai ba, har ƙawaye na Safiya da Husna suna cikin wannan mummunar aƙidar.
Wannan shine babban dalilina. Nan take na ja wani dogon numfashi. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kar ki samu damuwa, zai yiwu Ummu Kulsum. Idan dai har kina sona, kuma ki min alkawari cewa ba za ki taɓa komawa cikin wannan rayuwar ba." Ummu Kulsum sai ta ce min,
Ina son ka Sajid, zai yiwu, ina son ka tun ranar da muka haɗu da kai. Kuma tun daga ranar na ji ina son ka, amma tsoro na kawai shine jinin maciji. Kuma duk da haka na yi maka alkawari abin da kake so shi zan yi.
Sai na ce mata, Ummu Kulsum, Ina so ki yarda da Allah, ki yarda da ni. Insha Allahu, na yi miki alkawari sai na kawo ƙarshen jinin maciji, kuma na yi miki alkawari zan riƙe miki sirrinki.
Na yarda da Allah kuma na yarda da kai.
Sai na ce mata, to ki share hawayenki, ki daina kuka, kuma ina buƙatar ki yi mana marmashi. Nan take sai Ummu Kulsum ta share hawayenta, kuma ta kama yi min murmushi kamar yadda na buƙaci ta yi min. Abin ya min matuƙar farin ciki, na ji daɗi sosai a ranar, wanda ban taɓa jin irinsa ba. Daga nan ne sai na ɗauki Ummu Kulsum na mayar da ita zuwa gidanta, inda na dawo gida na zarce zuwa gurin mahaifiyata. Zaune muke a falo ni da mahaifiyata a cikin ƙaton falo wanda aka shirya shi da kujeru. Sai na ce wa mahaifiyata, Umma, ina so zan yi tafiya gobe, insha Allahu za mu je wani business, an tura mu daga wurin aiki, amma a goben nake so zan je in dawo. Za mu je can garin Kalaba, a can za mu yi mitin ɗin, kuma insha Allahu ba zan wuce gobe ba. Addu'a mahaifiyata ta yi min, ta ce min, to ɗana, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kiyaye hanya, ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya. Ni kuma da buɗar bakina na ce mata amin umma. Nan muka yi sallama da ita. Fitowa ta ke da wuya ban zarce ko ina ba sai gidan Ummu Kulsum. Ina zuwa na shiga na same ta. Zaune muke a bakin gado ni da ita. Ta ɗauko wata ‘'yar ƙaramar ƙwarya ta riƙe a hannunta. A inda take min bayanin abubuwan da suke cikin wannan ƙwaryar da irin saddabarin da aka haɗa a tare da ita wanda shine ya zama ƙarfinta. Ummu Kulsum ta ce da ni,
Da ka je ka shiga hotel ɗin, wannan zanen da na zana maka a hannunka shi za ka nuna musu. Idan baka nuna shi ba, ba za su bari ka shiga cikin hotel ɗin ba.
Na ce mata na gane. Sannan sai ta ƙara gaya min cewa,
Wannan ƙwaryar da kake gani a hannuna, da ka shiga irin ta ce za ka gani a ciki.
Ina sauraron ki.
Kada ka manta da ɗakin da na kwatanta maka, shine ɗakin jinin maciji, da ka shiga za ka tarar da ƙwarya irin wannan. Da ka je za ka iya riskarta, idan ka fasa wannan ƙwaryar ka gama da rayuwar jinin maciji gaba ɗaya a duniya.
Ina sauraron ki.
Zan mallaka maka duk ƙarfina da nake da shi, za ka iya amfani da shi wajen kare kanka, domin shi mushiriki ne, kuma yana amfani da tsafi.
Kin ga ni ba na buƙatar ƙarfinki, domin ni da Allah na dogara, a haka zan tafi. Kawai abin da nake buƙata shine ki yi min addu'a. Zan tafi kuma zan tinkare shi, ke dai ki taya ni da addu'a.
To shi kenan, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Sai na ce mata amin. Ina zuwa hotel ɗin abin da na yi kenan, na nufi gurin da ta kwatanta min, na je na nuna zanen da yake hannuna. Mai gadin gurin ya girgida kai alamun in wuce, na shiga. Ina shige ina tafiye ina waige-waige a hankali. Cikin wani ɗan lokaci, da dai na ji kamar ban yadda da abin da yake bayana ba, sai na ciro bindigata. Nan take sai na kutsa kaina cikin ɗakin da ta ce min shine ɗakin jinin maciji. Shiga take da wuya sai na ido huɗu da wannan ƙwaryar. Na tabbatar da cewa wannan ita ce ƙwaryar. Ni na tabbatar da cewa ƙwaryar nan ƙwaryar tsafi ce. Bai kamata an harbi ƙwarya da bindiga ba. Cikin juye-juyen da nake yi sai na ga ƙarfen da Alhaji ya taɓa bugawa Ummu Kulsum. Na yunƙura na ɗauko ƙarfen. Tafiya nake a hankali na nufi ƙofar. Inda na dage ƙarfi na iya ƙarfi zan buga wa ƙwaryar wannan ƙarfen. Ɗaga hannuna ke da wuya sai ga jinin maciji ya shigo, wato Alhaji Ɗahiru ya buɗe ƙofa ya shigo cikin ɗakin ya same ni. To jama'a, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu mako na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Shirin jinin maciji dai zai riƙa zo muku ne a kowace ranar Juma'a. Shirin taskar arziki kuma zai ke zo muku a kowace ranar Laraba. A inda shirin mu koyi sarrafa hoto zai ke zo muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode.